Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Adim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka yi faɗa tsakanin Zahira da 'ya'yan Mama Sakina, inda suka yi mata taron dangi har da ita Maman Sakina. Sakamakon zuwan 'yan uwan Maman Sadiq ne Maryama aka samu aka daina rigimar. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kamar yadda su Maman Sadiq ke jiran dawowar Abba, iyalan Maman Sakina ma zaman jiran dawowar tasa gidan suke cike da alwashin sai Zinnira ta bar gidan yau ɗin nan. Duk da sun shige ɗaki, ba su bar zage-zage ba da aibata Maman Sadiq da Maman Halima. Dan ko abincin rana yau sun ki zuwa su ɗauko na ɗakin su har yamma. Har yamma ta yara suka dawo daga makarantar Islamiyya. Tun da su Abdul suka shigo, Gwaggo Maryama suka rikice da murna sosai saboda ganinta. Ita ma ta ji daɗin ganin su, ta haɗa su a jikinta ta rungume har da Little da ke ta walwalar ganin su. Bayan an yi da sallar magariba, Sadiq ya zo yana sanar ma mama antinsu ba ta da lafiya. Kafin ta ce wani abu, sallama Abba ta shigo kunnuwansa, alamar ya dawo gidan kenan. Duk da suna a cikin ɗaki ba kuma nan ya shigo ba kai tsaye, sai da suka amsa. Su Sadiq duk suka fice yi ma Abban sannu da zuwa kamar yadda suka saba idan ya shigo. Bub maman Sakina ta fito daga ɗakinta tunda ta sallama mijin nasu, kusan a tare suka shiga falonsa ita da yaran. Sama sama ta gaida shi. Za ta fara kumfar baki ya ɗaga mata hannu. Dan dama tun a yanayin da ta shigo ya san gidan babu lafiya, ga kuma Aliyu na faɗa masa antinsu ba ta da lafiya, tana ɗaki kwance. Sallah zan yi, sannan kin san doka ta a gidan nan, bana buƙatar yin magana da duk wata duk bata shafi alkhairi ba a gaban yarana. Dan haka ki koma, sai an jima idan na nutsu ki zo ma yi magana, ba yanzu ba. Wani irin baƙin ciki ne ya turnike zuciyar maman Sakina, ta fito fu kamar za ta tayi sama. Da kallo kawai ya iya binta yana girgiza kansa. A ɗaki kuma gogon Maryama ce da kanta ta miƙe zuwa wajen Zinira da Sadiq ya ce ba ta da lafiya. Kudindina ta same ta a cikin bargo tana rawar sanyi. Saurin ƙarasawa ta yi tana faɗin, "Subhanallahi. Zinira, dama baki da lafiya amma kika yi shiru?" Kafin Zinira ta bata amsa, maman Sadiq ta shigo ɗakin ita ma. Duba inda take kwancen ta tana ba mu gogon Maryama amsar zancen. Tunda ta iya cin dambe ba dole ta yi zazzaɓi ba, ki tashi ki yi wanka da ruwan zafi, ki ci abinci, ki sha magani. Dan wannan dai zazzaɓin bai wuce sanadin hayaniyar nan da ta yi ba. Cike da takaici gogo Maryama ta yi tsaki. Shi dai yaya ya auro ma kansa masifa wallahi. A yi mace ba ta son zaman lafiya kamar dangin Yahudawa? Ai kaɗan ma kenan Maryama, dan wannan fitinar ba mutuwa ta yi ba. Kawai dai ta yi shiru ne, na tabbata jiran dawowar mai gidan take, bara kuma ki ji zaki ce ni na faɗa miki. Fitinanniyar banza, gashi nan duk ta bi ta koya ma 'ya'yanta hali mara amfani. Ai ni Zinira ta burge ni sosai da ta nuna musu ƙyale su dama kawai take, ba wai tsoron su take ba. Shi kuma yayan tunda ya san halinta dama, ai kin ga sai ya musu iyaka yanzu. To Allah ya sa, dan da kike ganin ta haka, san matarsa yake yi sosai. Kiran sallar magariba ne ya sa shi yin shiru suka tashi. Dama Zinira kam tuni ta shige ban ɗaki. Bayan da sallar magariba, gogo Maryama ta tsare Zinira ta ci abinci ta sha magani, sannan ta kwanta. Mama Halima ma ta kawo gogo Maryama nata abincin. Ta dan zauna suka yi hira bayan ta shiga duba Zinira da ta samu tana bacci. Kiran Isha'i ya sa ta koma nata ɓangaren. Alhaji da yara kan ba su shigo gidan ba sai da aka yi da sallar Isha'i, har da Little da yayi bacci. Gogo Maryama ta amshe shi ta goya tana mai jin tausayin yaron a cikin ranta. Sai da maman Sadiq da tabbatar Alhaji ya ci abinci ya huta sannan suka fita ta raka yar uwar tata domin gaida shi. Sai da suka yi sallama ya amsa shi da maman Halima da ke tare da shi sannan suka shiga. Sosai fara fuskarsa ta daɗa nunawa. Ana yi ma gwargo lale da zuwa. Suna kaiwa zaune sai ga maman Sakina tamkar an jefo ta falon. Dan ko sallama ba ta tunanin sun yi. Kallonta Alhaji ya kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa ya maida hankalin shi ga Gwaggo Maryama. Hakan da yi ne ya saka maman Halima da maman Sadiq su ma yin kamar ba su san da shigowar tata ba. An haɗa kai an shigo don a kulla mana sharri ko ni da 'ya'yana, to ta Allah ba ta mutum ba. Babu wanda ya kula ta.
Sai da Alhaji ya gama gaisawa ta zumunci da Gwaggo Maryama sannan ya dube ta fuska a tsoke. Sau da yaushe ne wai zaki san inda yake yi miki ciwo ne wai ke kam? Ta ya kuwa zan san inda yake yi mini ciwo? Agwala ta haɗa ni da 'ya'yana ta doka saboda an gina mata jiki da tuwon gero da na dawa. Eh? Kallonta kawai yake ba tare da ya tanka ta ba, sanin baya son jan rai a magana yasa ta fara zayyane masa abin da ya faru. Sai dai tana yi tana haɗowa da ƙarya da sharri. Tsam Gwaggo Maryamu ta miƙe za ta fice dakatar da ita. Maryamu, kina gidan da aka yi wannan? A gaskiya ya kafin na zo ne na dai iske kawai suna rikicin faɗa, na shiga na taya maman Halima rabawa. Bai ce komai ba sai kallonsa da ya maida ga maman Sadiq. Ina Zinnira ɗin take? Tana can kwance babu lafiya. A dalilin shi wannan rikicin kenan? Ya tambaya yana ci gaba da dubanta. Kafin ta amsa masa, maman Sakina ta karɓe da faɗin, an dai shirya munafunci kawai za a ce wai ba ta da lafiya. Yo in ba munafunci Saude ya katse ta cike da tsawa. Ba dan taso ba dole ta yi shiru, ya ja tsaki da faɗin, da safe ina son ganin ku dukan ku har yaran, ya faɗa yana miƙewa ya fice. Ganin haka ya saka su maman Sadiq miƙewa su ma duk suka fito. Sai dai a mamakin su sai hangarsa suka yi ya nufi sashinta da alama duba Zinnira zai yi. Hakan ya magogo Maryama daɗi sosai. Dan duk da dama ta san halin ɗan uwan nasu baya wasa sam da lamarin gidansa, amma ba ta tunanin Zinnira ta samu matsayi na musamman a gare shi haka ba. Bayan ya shiga ya duba ta tana bacci, na haka ya fito falo. Ba tare da ya dube su ba ya nufi hanyar fita yana faɗin, a tada ta mu je kemis ko a samu a bata magani, tunda dare yayi yanzu ba za mu iya zuwa asibiti ba. Halinsa da maman Sadiq ta sani yasa bata ja zancen ba, ta je ta tada Zinnira suka tafi kemis ɗin. Ita ko Saude na can tana tijara a ɓangaren ta kamar za ta haɗiye haƙoranta. Musamman ma da ta ga Alhajin ya fita tare da Zinnira da kuma Sadiq. Washe gari da safe Zinnira ta tashi alhamdulillah babu zazzaɓin dan ta sha allura jiya. Bayan idar da sallah suka zauna zaman hira ita da Gwaggo Maryama da ke janta a jiki cikin hikima. Sai da gari ya ɗan haske suna shirin fita gaida Alhaji sai gashi ma ya shigo duba Zinnira ɗin. Kanta a ƙasa ta gaida shi, ya amsa mata da kulawa kamar yadda ya saba da tambayar ta ya jikin nata. Alhamdulillah Abba, na ji sauƙi. Haka ake so, Allah ya ƙara lafiya. Amin suka amsa ga baki ɗaya. Sai da ya koma a ɓangarensa da kusan mintuna 5 sai ga Husaina ta zo kiransu. Maman Sadiq ta san maman Sakina ce za ta matsa da fitinar sai an zauna. Na haka ta miƙe ita da Zinnira ɗin suka tafi, aka bar Gwaggo Maryama na ƙarasa aikin da Zinnira ta fara. Kowa ya halatta, su kaɗai ake jira, don haka suka samu wajen zama su ma suka zauna. Alhaji da ya gama nazarin kowa a 'yan sakanni ya ba su damar bayani ɗaya bayan ɗaya. Ya ɗan murmusa yana girgiza kansa, sai kuma ya haɗe fuska ya babbale su da bala'i su duka kafin ya dawo kan Aliya da Liba da suka yi masu maman Sadiq rashin kunya har da zagi. Ganin farashi zai juye da mujiya, maman Sakina ta miƙe da bala'i za ta tare shi, ya daka mata tsawa ita ma. Cikin jan dogon gargaɗi ya ce, wallahi daga yau na sake jin makamancin haka akan matana sai na muku dukan mutuwa a gidan nan. Ya kuma saka su suka ba wa maman Sadiq haƙuri da ita kanta Zinira din, sannan ita ma yi mata fada akan marin Aliya da tai tunda yayarta ce. Ya yi hakan ne don kawai kar a ce ya yi son kai, don ya san dai Zinira ta fi su gaskiya. Daga haka ya sallami kowa suka fito. Maman Sakina da 'ya'yanta ransu far bakin ciki da alwashin hana Zinira zaman lafiya a gidan. Tunda dai har akan ta Abba ne ya zage su. Maman Sadiq kan ko a jikinta don bata ji komai ga abin da Abban yi ba, sai ma shirin zuwa inda Inno take suka fara yi. Dan Abba ya ce su shirya sai ya kai su da kansa. Idan zai wuce kasuwa shi ma ya duba Inno daga nan. Hakan ya sa maman Sadiq amso wayarsa suka kira mijin Gwaggo Maryama ya turo musu lambar Buba da zai kwatanta musu gidan Hajiya Iya din ko asibitin da Inno take kwance. Tunanin ba su san me za su je su tara a can ba, maman Sadiq ta bamba Zinnira Little a gidan tunda yau ba za ta je Islamiyya ba. Alhaji ya ce sai ta warke tukuna za ta ci gaba da zuwa. Sa Abdul kan duk sun wuce makaranta dama, sai da mama ta ja ma Zinnira dogon gargaɗi a kan su maman Sakina, sannan suka yi mata sallama suka tafi. A tsakar gidan ma sallama suka yi maman Halima har ma da maman Sakina, duk da ba kula su ta yi ba. Sai da Alhaji ya ɗauki hanyar barin unguwar ta sannan ya kira wayar Buba da zai musu kwatancen asibitin da Inno ke kwance. Bayan sun gama wayar ne ya ɗan dubi maman Sadiq da ke a gefensa yana ajiye wayar.
To ashe ma asibitin da aka kwantar da ita da 'yata Inno ɗin take. Ba tare da kawo komai a rai ba maman Sadiq ta yi murmushi. Oh, to abin ya zo da sauƙi, alhamdulillah, dama ina ta tunanin kar mu sha wahala. Kenan saboda Inno ta kuce ku kaɗai ko? Yanda ya magana cikin raha ya saka su su ma suka yi dariya. A'a yaya, har da kai mana, afuwa. Sun iso Hira Hospital, Alhaji ya kira Buba ya fito ya shiga da su har ɗakin da aka kwantar da Inno. Waje ne na musamman a cikin asibitin da ya iyalan family ɗin Hira ne kawai ke da hurumin shigarsa ko yin jinya a wajen idan hakan ta kama. Wajen tsit yake sosai, babu wata hayaniyar komai. Gashi a gyara tsaf. Ɗakin da take ɗaki ne babba da komai na kulawa marasa lafiya wanda ko a ƙasar waje sai haka. Inno ta tsufa sosai, sai dai ba irin tsufan nan da za a ce ta fita hayyacinta ba. Nan tana gani ras, tana kuma magana. Matsalar ta kawai ciwon kafa da ke damunta, kasancewar ta mace mai jiki a dacen. A yanzu hakan ma ba wai ramammiya ba ce. Tunda suka yi sallama a ɗakin, kusan duk waɗanda ke a ciki suka zubo musu idanuwa suna mai amsa musu sallamar tasu. Tsohuwa mai ɗan yanayin kamanni da Inno, sai dai bata kai ta tsufa ba, sannan alamar jin daɗi fiye da na Inno ɗin ya bayyana a gare ta. Ta tsare su da idanuwa tamkar mai son gano wani abu. Ganin duk sun tsargu da kallon da take musu ne ya sa ta sakin murmushi da faɗin, "Wannan dai kamar Maryama idan idanuwa na na gani da kyau." Murmushi Gwaggo Maryama ta yi a karo na farko, dan sai yanzu ne ta gane Hajiya Iya. Cike da girmamawa ta ce, "Ni ce Gwaggo tare da yayata Hauwa'u da mijinta." "Ito na ganki da ke da na sani, sai kuma mijin nata zan masa na bakunta, amma ita kam ido na bai ganta ba, tunda ita ma na san ba son ganin nawa take ba, kamar yadda bana tunanin ta ma san ni. Mutuniyar da aka sanar min an bata adireshin inda nake a garin nan kusan shekara 4 kenan, amma bata neme ni ba sai yau dalilin zuwan Inno. Ai ni kan bana ce na ma santa ba, tunda dama can din ba sanin ta na yi ba." Sanin halin Hajiya Iya ya saka sauran mutanen ɗakin kowa yin murmushi, har da Alhaji da Gwaggo Maryama. Maman Sadiq ma kanta a ƙasa take murmushi, inda Hajiya Iya ke zaune kusa da Inno ta ƙarasa ta durƙusa akan gwiwonta. Tana faɗin, "A gafarce ni Gwaggo, na san ni mai laifi ce, amma don Allah ina neman afuwarki. To zan ɗan haƙura kaɗan idan mijinki ya sanar min ba shi da laifi wajen hana ki neman inda nake. Shi zumunci ai daɗi ne da shi, ko da na zama unguwa ne, balle a ce na ɗan uwanka na jini. Uwa ɗaya uba ɗaya fa mahaifiyata suke da Inno, asali ma ita ce ta riƙe mahaifiyar tawa har ta aurar da ita, dan ita ce 'yar zaman ɗakinta. Da hannunta ta reni mahaifiyarku har tsawon shekaru 4 kafin a aurar da ita. Amma a ce yau 'ya'yan Hafsa na gudun mu saboda mahaifinku ya nisanta ku da mu a dalilin Hafsa ba ta raye a duniya." Yanda ta kare maganar tana share hawaye saka ɗakin yin tsit. Ita ma maman Sadiq sai hawayen suka shiga su lalo mata saboda tunawa da mahaifiyarsu da Allah ya rasuwa tun suna yara. "Ki yi haƙuri Gwaggo, mun yi kuskure, amma insha Allah za mu gyara. Na tabbatar miki za mu gyara," Alhaji ya faɗa cike da girmamawa. Mayafinta ta sa ta sake share hawayen nata, sai kuma ta kalli Alhaji tana murmushi. "Shikenan ɗana, Allah ya tabbatar da hakan. Tunda har kun gane kun yi kuskure, na haƙura. Amma don Allah ku gyara, don shi zumunci babban abu ne mai girma. Da silarsa za a iya zuwa aljanna. Mu daina biye wa sharrin sheɗan da na zamani, zukatanmu na yin nisa da juna. Inda ina daɗi a ce 'ya'yan Hafsa ba su san inda nake ba, saboda iyayenmu ba sa raye, wajen Gaggo kawai kuke zuwa. Tabbas ba a kyauta ba Goggo, amma don Allah ya haƙuri. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu za mu gyara. Wallahi zuwan ma da kika ga ban yi ba, ni ma rasa takardar da aka rubuta min adres da lambar wayar nan. Allah kuma bai kaddara duk sanda na shigo Bauchi na sake amsar wani adres ɗin ba a wajen Buba. Hannun Hajiya Iya ta sa ta kamo maman Sadiq mai maganar, sai kuma ta kamo na Gwaggo Maryama, duk ta haɗa cikin nata tana murmushi. Ya wuce insha Allahu, ni ma na muku hakan ne don ku ƙara sanin muhimmancin zumunci. Mu kuma sake dunkulewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah ya muku albarka ku da zuri'arku da mu baki ɗaya. Cikin jin daɗi su maman Sadiq suka amsa mata. Daga haka aka koma gaishe-gaishe kamar bayan Hajiya Iya ta gama sharar ƙwalla ba. Sai da aka gama gaishe-gaishe da tambayar jikin Inno da ke ta kallon su kawai. Nan ko magana ba ta iya yi, amma tana jin su. Hajiya Iya ta kuma nuna musu sauran jama'ar ɗakin. To ga 'yan uwanku nan, na san duk ba ku san su ba. Waɗannan biyun matan yayunku ne waɗanda Waɗannan kuma ‘'ya'yanku ne dukkansu, ga su nan. Ba dai za ku gane lissafin ba sai mun je gida. Su maman Sadiq dai murmushi suke yi cike da jin ƙaunar 'yar tsohuwar, suka sake gaisawa da waɗanda ta nuna musu. Yanda su ma babu alamun wulakanci a gare su ya saka jin farin ciki a zukatan maman Sadiq ɗin. Hajiya Iya ta nuna su maman Sadiq ta ce, ga ta kuma waɗannan ƙannanku ne za a ce kenan. Dan 'ya'yan yaya Hafsa ne da Allah ya marasuwa, babbar 'yar gwaggo da aure ya kai can Katsina. Na san dai ba za ku kasa jin sunanta a hira ba ma. Mahaifinsu ne bai bar su sakewa a cikin mu ba tun suna ƙananu, shi yasa ba ku san su ba. Duk su ma suka amsa mata da girmamawa don babu mai jayayya da ita akan family ɗin, har su matan 'ya'yan nata. Sallama Alhaji ya musu ya tafi saboda ganin lokaci zai ƙure masa na kasuwa. Ya wuce akan zai da anjima ya ɗauke su idan ya taso. Sosai su mamansa da suka tsinci kansu cikin farin cikin kasancewa da dangin mahaifiyar tasu da suka kasa samun kusanta a lokacin ƙuruciya yayin da ya kamata. Dan mahaifinsu baya son kai su, gudun kar su ƙwace masa su. Sukan dai je su gano inna su ɗan yi kwanaki su da hakan yasa lokacin auren su dangin mahaifiyarsu ba kowa ya zo ba dan haushin babansu. Su ko bayan duk sun yi aure, rashin sabo tun farko ya hana su sakewa da su, dan inno kawai suka sani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.